Barkanmu da wannan lokaci na 23 ga watan Ramadan, bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1445, kidan miladiya yau na muna 2 ga watan 4 a wannan shekara ta 2024. Jiya karatu ya kai mu aya ta 21 a wannan sura mai albarka, suratul Tur, faɗin Allah ta'ala: wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatuhum wama alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. Ubangiji ta'ala ya mana bayani akan waɗansu mutane wanda suka shuɗe da imani, tare da cewa zuri'ar da ta biyo bayan su sun jaddada wannan imani da suka tafi a kai. Ubangiji ta'ala ya ce to waɗannan za mu riskar da wannan zuri'a tasu tare da su ainihin gidan tsira, ita ce gidan aljanna. Lokacin da suka ainihin nemi ina ne iyayensu suke a mataki, tunda sun san iyayen sun mutu da imani, ko ƴaƴayen ko mataye, Ubangiji ta'ala ce alhaqna bihim dhurriyyatuhum wa ma alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. A jiya a ƙoƙarin bayanin wannan ayan mun gamu da hadisai waɗanda suke bayanin ɓangare da ɓangare za su ci gajiyar juna. Abinda nake nufi, ɓangaren ainihin iyaye za su ci albarkan ‘ya'ya, haka ‘ya'ya ma za su ci albarkan iyaye. To daga ciki malaman musulunci suka ce akwai abin da ya kamata a ce iyaye ko ‘ya'ya sun kiyaye bayan wucewan ainihin iyayensu. Na daga ciki shine yin musu addu'a. Jiya abu ɗaya muka faɗa. Hadisi ne sahihi da aka anso daga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Abi Usaid Malik dan Rabi'atu As-Sa'idi, Allah madaukakin sarki ya ƙara mai yadda. Yace bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana muna zaune wajen mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idh ja'ahu rajulun min Bani Salma, sai ga wani mutum daga kabilan Banu Salma ya zo. Faqala, sai ya ce, ya Rasulallah, ya annabin Allah, hal baqiya alayya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima? Akwai abin da ya rage mun bayan mutuwar iyayena wanda zan ci gaba da yin musu na biyayya wanda yake a kaina na wajibi? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na'am, eh akwai. Manzon sallam a farko ya ce as-salatu alaihima, yin musu addu'a. Nan lafazin as-salatu yana nufin addu'a, kamar yadda Alkur'ani ya zo da irin wannan zancen, ya ce as-salatu yana nufin addu'a. Can da Ubangiji ta'ala ce khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Allah ce khudh min amwalihim, ka karɓa a cikin dukiyoyinsu, sadaqatan, zakka kenan. In ka ansa a matsayin zakkan dukiyoyinsu, wannan zakkan in ka ansa, tutahhiruhum wa tuzakkihim, zaka tsarkake su, zaka tsaftace su, biha, da ita zakkan. Sannan in Allah ya ce wa salli alaihim, sai kai musu salati. Nan as-salat bi ma'ana addu'a. To wannan shine manzon sallam ya ce as-salatu alaihima, zaka ci gaba da musu addu'a, wal istighfaru lahuma, da neman musu gafara. Wannan yana daga cikin hadisin da muka kawo, wancan mutumin ya tanka ya ce ina ne ya samu wancan darajar da ya ga Allah yana ta ɗaga darajar shi a nagartattun bayan Allah, a matsayin shi can wurin Allah a wajen a cikin aljanna. Akwai wani mutum da aka ce ya rasu, da ya rasu sai ya kasance a barzakhu da ake rayuwa, rayuwar da ake kafin a ƙarasa lahira ita ce barzakh. Sai ya ga ana kawo saƙo daga duniya, ake samun saƙon ana kawo ma waɗannan masu rayuwar barzakh na ladaddaki da darajoji, ana zuwa ana rabawa. To amma yadda ake raban shi ne, galibin mamata da suka rasu, su suna zuwa wani wuri ne su taru duk cikansu, sai su bi layi, sai ana ba su wannan ladaddaki. Amma shi kuma ya kasance nashi zuwa ake har inda yake ne a kai mai wannan ladan.
Ka ce to waya ake wannan abin yake faruwa ne? Aka ce eh, wannan da ka gani kai ana kawo maka naka na musamman, istighfari waladaka laka ne, istighfarin da ɗanka ke maka ne kai ake kawo maka na musamman. Amma su sauran waɗancan ba su bar wani wanda yake musu wannan addu'an ko istighfarin ba, sai dai suna cin albarkacin sauran al'umma musulmai ne. In suka ce Allah ya ji kan magabata, to ladan shine ake cewa su layi sai a raba musu. To kun ga dai wannan matakin da muka karanta wannan hadisin cewa bistighfari waladaka laka, wannan ka same shi ne albarkan istighfarin da ɗanka ke maka. To akwai wannan haƙƙin a wuyan ƴaƴa su riƙa ma iyayensu wannan istighfarin na neman gafaran Ubangiji ta'ala, wa infaqu ahadihima ba'dihima, da zartar da alƙawarin da suka ɗauka bayan shuɗewarsu. Sun ɗauki wani alƙawari ka sauke musu wannan nauyi. Wannan yana akan haƙƙin ƴaƴa ne akan iyayensu. Sannan kuma bayan wannan zartar da alƙawari, sannan wasilatul rahmi allati la tusalu illa bihima, da kuma zumuntar da baka san da ita ba ta sanadiyyansu, to ka sadar da wannan zumunci. Lokacin da suke raye akwai wani zumunci na dangantaka na 'yan uwansu, na abokan arziki da sauransu, to ka sadar da wannan zumuncin da baka san sadar da shi ba sai ta hanyar su. Na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa ikrami sadiqihima, da kuma girmama da mutunta abokansu. In mace ce ƙawayenta, ka taka ka je ka gaishe da su, abokan mahaifinka ne ka gaishe da su, inda wani abu kai musu na alkhairi, in babu ka gaishe su. Addu'ar da za su yi maka za ta bi ka kamar yadda in mahaifinka ya yi maka tana bin ka. To akwai wannan. In mata ne ƙawayen mahaifiyarka, taka ka je ka gaishe su, riƙe wani abu ka kai musu domin su maka addu'a. Wannan yana daga cikin abin da ake jira ƴaƴaye su ma iyayensu bayan iyayen ba su a duniya. To kaga wannan shine darajar da za su ga Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙara musu ita, amma suna a can sun ainihin bar faɗin duniya. To wannan yana daga ciki. Kun ga in ma dai iyayen ne suka samu daraja, sai Allah ya ɗaga 'ya'yan ya kai su darajar iyayen a aljanna, ko kuma 'ya'yan ne suka samu daraja sai Allah ya ɗago su duka dai. Alhaqna bihim dhurriyyatahum, za mu haɗa su da su da zuri'arsu, wa ma alatnahum min amalihim min shay, kullu imri'in bima kasaba rahin. Inda za mu tashi ita ce aya ta 22. Akramakallahu.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون. يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم. ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Ubangiji ta'ala ce wa amdadnahum, sannan mun ƙara musu bi fakihatin, da dangin kayan marmari, dukkan abin da suke so, wa lahmin, sannan kuma da nama, mimma yashtahu, irin waɗanda suke buƙata su ci irin wannan naman. To duk kalan naman da suke da buƙata akwai shi a cikin aljanna. Yatanaza'un wa lahmin mimma yashtahun, yatanaza'una fiha, suna kuma bayayya a gidan aljanna. Wato wannan in ya shafa ya miƙa ma wannan, yatanaza'una kenan. Fiha ka'asan, da wani kofi irin na giya, ita ta can kiyama kenan. La laghwun fiha, wanda a cikinta babu yasassiyar magana. A ce idan mutum ya sha ya ta tafka tumbele, ya ta rashin mutunci, bai san me yake faɗa ba. A'a, giyar lahira ba ta da irin wannan nau'i na idan mutum ya sha ya ta tumbele yana rashin mutunci, ya ga awaki ya tsuguna yana gaishe su, kaga abubuwa malam gayi nan. To ai idan aka ce giyar lahira ta yi daidai da giyar duniya, kaga gaba ɗaya kenan babu wani tsofa ne na mutunci a cikin ta. To babu abin da ya kama in ba a suna ba, wancan khamru ne, wannan khamru, amma a nan suka tsaya. Wannan khamratun, wannan khamru lazzatin ne lisharibi, waɗanda suka sha daɗinta suke ji da gardi. Wannan ko in suka sha buguwa.
A mai bulala daidai haddin kazafi, saboda in ya sha wajen timbelan nan ya rabu da hankalin shi, to zai iya faɗin wata magana ga wani da ta iya zama ƙazafi ne. Sai suka ce to ai mai haddin ƙazafi in an kama shi. To wancan giyan kenan. Ubangiji ta ala ce yana yatanaza'un ay yatanawaluna, suna miƙeƙeniya a tsakaninsu. Wannan in ya zuba ka'as ɗin, kofin ko wannan butan cike da giyan, ya miƙa mu wannan, shi ma ya zuba, ya miƙa mu wancan ya zuba. Wasu malamai suka ce a'a, ba ma suke sabin ɗinta da kansu ba, a'a, waɗancan ya tufu alaihim gilmanu, to suke sabin ɗinsu da wannan giyan da take cikin wannan ka'asin ɗin, kulu kenan, wato wannan buta ko jog. La lagwun fiha, a cikin ta baya sassan magana, babu tumbele da rashin mutunci, wala ta'thimin, sannan a ciki in an sha babu zunubi. Giyar duniya ko an sha ai akwai zunubi, domin haramun ne shan ta, amma mutum ya saba ma Allah ya sha, akwai ta'athimi kenan, akwai ɗaukan alhaki. Wa yatufu alaihim ghilmanun lahum, sannan suna kewayawa a cikin su, suwa ne ghilmanu? Wasu yara ƙanana, lahum nasu ne, ka annahum lu'lu'un maknun, kai ka ce jikinsu yaran kai ka ce lu'lu'u ne wanda aka taskace, an riga an gama package ɗin shi, hannu bai taba shi ba, ballantana ya fedin ɗin shi, iska ba ta buga shi ba ko zafin rana ko kura, ballantana a ce hasken ya ji shi. A'a, haka jikin yaran suke. Waɗannan yaran, kamar yadda muka ji a nan, Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa gilmanun lahum ne ka annahum lu'lu'un maknun. Wani sahabi cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sun tambaye shi akan waɗannan gilmanun lahum ɗin ka annahum lu'lu'un maknun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka ce ya Rasulullah, idza kana al-khadim kal lu'lu', in har shi yaron, shi khadimin, shi mai ɗawainiyan na gidan aljanna ya kasance kamar lu'lu'u ne, fa kaifa yakunu al-makhdum? To ya ku wanda ake maɗawainiyan shi kuma ya jikin shi ke, ya alfarmarsa take, ya yanayin halittar shi take? Fa qala, he annabi ya ce ma bainahuma kama bainal qamari lailatul badri. Manzo sallam ya ce tazarar da take tsakaninsu na kyawu, yanda Ubangiji ta'ala ya ƙawata halittar, to tamkar bambancin tsayuwar wata daren 14 ne da sauran taurarin da suke sama. Ka kamanta yadda wata yake idan ya zama daren 14, hasken da yake yi da hasken wani tauraro wanda ba watan ba a sama, yaya kaman yake? To wannan kamanceceniyan da take a tsakaninsu da bambancin, to shine bambancin da yake tsakanin khadimin da makhdumi din, wato tsakanin shi wannan yaran, waɗannan yaran da suke gidan aljanna da kuma ubangidansu wanda aka kai su mai aiki. To haka ainihin bambancin su yake. Domin waɗannan yaran ai Allah ya ce wulidanun ne mukhalladu idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan ka gansu kana da buƙatan ƙara kallon su, saboda mene? Suna cike da ni'ima. Ubangiji ta'ala halittar da ya musu halitta ne mai ɗaukan hankali, halitta ne wanda duk ya gansu yana da buƙatan ya ainihin ƙara kallo saboda ni'ima wa mulkan kabira. Wannan shine abin da zai faru ga 'yan aljanna yayin da suka kasance sun shiga aljanna. Ubangiji ta'ala zai sa musu khadimai, su ne waɗannan yara. Waɗannan yara da aka ce wa yaqufu alaihim ghilmanun lahum, waɗannan yaran ƙanana za su riƙa yin tsawafi, za su riƙa kai komo, lahum nasu ne. To malamai sun yi bayani akan wannan lahum ɗin, wai lahum nasu su suka haife su a gidan duniya suka tafi da su can, ko lahum a'a Allah ne ya raba ya ba su. Hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce lokacin da Nana Khadija ta tambaye shi a wasu ‘ya'ya da ta haifa, ta ce na haifi ‘ya'ya guda biyu zamanin jahiliya, ba su shigo musulunci ba, sun mutu suna ƙanana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi iyaka akan waɗannan ‘ya'yan da ita. Sai ta ce to ai na haifi wani da kai, Na yi barin shi, shi ba ya kake tunani menene zai faru? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya ce mata shi fil jannati, yana cikin aljanna yanzu maganar da ake ciki. Sai ya ce sun maƙala, ya ce innal mu'minina wa auladahum fil jannati, lallai mummunai da ƴaƴayensu suna cikin aljanna, amma wal mushrikina wa auladahum fil nar, mushrikai da ƴaƴayensu suna gidan wuta. Thumma qara'a, eh manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta waccan ayan da muka karanta jiya. Shine malaman musulunci suke cewa waɗannan yara na mushrikai akwai maganganu da yawa a kansu, domin akwai hadisin al-Imam Abu Huraira wanda shi hadisin al-Imam Bukhari da Imam Muslim su suka ruwaice shi, wanda ƙarfin wancan hadisin ya fi wannan hadisin da al-Imam Baghawi ya kawo, wanda riwaya ce daga ainihin al-Imam Sa'labi. Wancan ko riwayar Bukhari da Muslim ne, inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa kullu mauludin yuladu ala al-fitra, duk wani abin haihuwa in za a haife shi akan haife shi ne akan tsarkin halittar Allah, shine tsantsan tauhidi da bautan Allah. Sai manzon sallallahu ya ce fa abuwahu, iyayen shi su biyu, uwa da uba kenan, yuwaddidanihi, su ne in sun so ya taso sai su mai da shi ba Yahudi, au yunassaranihi, ko su mai da shi ba nasare kirista, au yumajjisanihi, ko su mai da shi ba majusi ba maguje kenan. Amma in ba haka ba, to kullu mauludin yuladu ala alfitrati, ana haihuwan shi ne akan tsarkin halittar Allah, ita ce fitratullahi allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah. To a nan gurin marijayin maganar malamai shine suke cewa yaro in dai ƙarami ne bai balaga ba, to lallai yana nan akan wannan asalin halitta ta fitiran Allah, cewa shi yanzu alhaki bai hau shi ba, saboda haka za a biyar da shi can ɓangaren ne na ainihin asalin tsarkin halitta. Sai ya kasance suna daga cikin waɗanda za a raba a sauran gidaje kenan, saboda sun raba gari da iyayensu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bisa kudurar Allah da ya tashi halittar gidaje a aljanna da wuta, to duka ya halitta gidaje biyu ne, gidaje biyu ne a kowane mutum ɗaya a gidan aljanna da gidan wuta. To yadda Ubangiji ta'ala ya kaddara cewa akwai gidaje guda biyu, ɗaya a gidan wuta, ɗaya a gidan aljanna. Sai maza su sallam ya ce idan mumini ya shiga aljanna, sai Allah ya haɗa mai da wani gidan kuma daban na wani kafiri da ya shiga gidan wuta. Shi kuma kafirin sai a haɗa mai da gidan wutan wancan musulmin a gidan wutan ya haɗa gaba ɗaya. Mun gane ko? Shi ne sai malamai suka ce da wannan hadisin ke nuna waɗannan 'ya'yan ma abin da za a yi kenan. Tun da sun zama su suna akan fitra, to sai a raba su a gidan aljanna a gidajen iyayensu da ba su cancanci su shiga ba gidan aljannan su iyayen. To wanda suka samu wannan gidaje na iyayen su ne za su samu waɗannan 'ya'yan kenan. Abin da dai ake cewa ba wani gida a gidan aljanna, ko da a ce gidan gidan tuzuru ne, to face an kai waɗannan yaran. Domin tuzurancin shi idan ya mutu bai da mata a nan gidan duniya, ai kaɗai tuzurancin ya tsaya a nan ne, yana zuwa can Ubangiji ta'ala ya riga ya mai kintsi da tanadin hurul inan da zai je tarar a gidan shi. To bayan ya tarar da waɗannan mata, to haka kuma zai tarar da waɗannan ƴaƴaye masu ɗawainiya. Haka wani hadisi da ainihin al-Imam Ibn Qayyim ya kawo a cikin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, wannan littafin da yake magana aljanna da 'yan aljanna da alatu da Allah ya tanada a ciki. Za a samu adadin wasu gidaje kuma akwai matan aljanna a ciki, amma kuma ba mazaje. Mun gane ko? Saboda mazan ƙirgan su bai kai ba, ƙirgan wuta ta lashe wani ɓangare daga ciki, to ya samu wasu gidaje babu mazaje a ciki. Kaga tamkar dai duniya kenan, yadda za ka ga population ɗin maza bai kai na mata yawa ba. Matan ko da za a ci za a rabe su yanzu, sai kaga mazan sun gama auren hurhudin, an rage wasu, Ƙasa ba a samu wanda za su aure su ba. To a wannan lokacin za a samu irin wannan yanayi a gidan aljanna. To Ubangiji ta'ala sai ya halicci wasu mazan, sai ya ainihin raba su a wannan gidan. Su kuma mazan, al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce, ruwan Imam Hakim, su waɗannan mazan 'yan aljanna ne asalinsu, kamar yadda za a je a samu mata asalin 'yan aljanna. Mun gane ko? Kaga duk wani namiji wanda ba waccan ba, ai namijin duniya ne da ya cancanci shiga aljanna za a kai shi can. To idan aka samu wannan kufafan gidajen, dan duk gidan da ba namiji ai kufai ne gidan. Ka duba ko a gidan duniya mana, da an ce household ɗin gidan ya faɗi, sai ka ga abin da ya sai dai ɗan maleji, abin da bai kai lokacin da yana nan ba. To ballantana a ce ba kowa na ɗa namiji a gidan, sai zallan mata ne, to za ka tadda gidan zai tagayyara, zai tozarta. To da yake ba haka a gidan aljanna, ya Ubangiji ta'ala ya halicci waɗancan maza sai ya raba su a wannan gidaje. To Ubangiji ta'ala shi ne ke faɗi mana irin wannan dangantaka na abubuwan da ya shafi gidan aljanna, na abin da zai ba waɗancan amdadnahum bi fakiha, dukkan nau'in kayan marmari to yana a gidan aljanna. Amdadnahum ai zidnahum kenan, mun ƙara musu. Menene ƙari? Bayan wancan tagomashin da aka yi musu na farko, sai aka ce ƙarin da za a yi musu da a matakin da ba su kai ba na aljanna, yanzu an ɗaukaka su sun kai aljanna matakin iyaye ko matakin ‘ya'ya. To abin da yake a waccan aljannatul adana, to ba shi yake a waccan aljannar da aka kai su ba. Shine amdadna suka ce yake nufi a nan. Misali abin da ake nufi, idan ka samu mutanen da suke rayuwa a unguwan talakawa, abin da suke ci su sha suke rayuwa a kai ba shi ba ne 'yan GRA suke ci su sha su rayu a kai, ko ba haka ba ne? Ƙila inda za a ɗauki wannan abin na unguwan talakawa a kai shi GRA suka ci, to za su iya cinye da amai da gudawa, saboda bai dace da yanayin rayuwarsu da nau'in gangan jikinsu ba. To haka idan Allah ya ɗaukaki waɗancan alhaqna bihim zurriyatahum ɗin aka haɗa su, to sai kuma a canza musu irin tsarin abubuwan da za su ji daɗi da shi a gidan aljanna na hanyar dangin kayan marmari, lahmi tayrin mimma yashtahun da sauransu, sai a canza yanayinsu ya zama ya dace da waccan aljanna. Da ma kila mun gane. Za mu ƙara gane haka. Ai kai ka san yanzu abubuwan da ake rayuwa da su a karkara ba su ba ne ake rayuwa da su a cikin birane. Kai da kanka in ka dawo birni sai ka ga wani abu da za a ce gashi in za ka ci gaba da yin shi, sai ka ga a'a, bai dace da irin wannan rayuwar ba. To haka Ubangiji ta'ala yake nuna mana a nan, idan aka ɗaukake su to za a canza musu nau'in yanayin zama ya dace da aljannar da suka tsinci kansu a ciki bayan an ɗaukaka su. Wannan kuma zai faru ne he bayan Ubangiji ta'ala ya gama kasan komai, kowa ya san matsayin shi, kowa ya san gidan shi. Idan kowa ya san matsayin shi, kowa ya san gidan shi, to a lokacin ne tunani zai dawo, sai ka fara tunawa ne, ka fara tunawa ne, ka fara tunawa ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Aisha, Allah ya kara mata yarda, a wurare biyar Aisha ba wanda zai tuna wani. Ta ce annabi duk yadda aka yi soyayya aka ƙaunaci juna, ya ce kin ga addawawinul khams, ba wanda zai tuna wani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata lokacin da Allah ya sa mala'ika ya busa rai ya tafi ga kowane gangan jiki za a tashi, to a wannan lokacin ba wani tunani da wani zai tuna wani. Na biyu, bayan an tashi kowa yana hankoron tafiya ardil mihshar, ƙasar da za a tattaru a yi hisabi, nan ma manzon Allah ya ce mana Aisha ba wanda zai tuna wani. Wuri na biyu ke. Wuri na uku, lokacin da aka watso takardu kafin a tinkari wajen awo, wa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya. Amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani, he kuma a je amma man utiya kitabahu wara'a. Duka wannan takaddun ba daga sama ne Ubangiji ta'ala zai ce mala'iku ku watsa su. Idan aka watsa, duk yadda kake tunanin ɗan adam yana da dubara da wayo, ya makala hannun hagun ko ya kai kamu da hannun daman, wallahi tallahi ba za ta yiwu ba. Ai Ubangiji ta'ala kawai ya Ya zartas ana waƙo takardun nan za su liƙe ne a hannuwan yadda Allah ya kaddara su. Kaga da a ce mutum zai iya wata dibara a wannan lokacin, sai ya sauri ya ɓoye hannun hagu ta yadda ba za ta je ba. Aka ce to duk yadda za a yi, to lokacin nan ma ina ɓoye hannu, wanda ba za su sallam yake cewa mene? Yuhsharuna yawmal qiyamati mene? Hufatan uratan ghurla. Za fa a tashi mutane ne ranar tashin alƙiyama hufat, ba takalmi, duk wani nau'in dangin takalmi ba shi, urat tsirara zindir, ghurla kaciyar da wanzan yayi ta koma, haka za a tashi. To duk ina ɗan adam zai saƙa ya makala hannu? Malaman tafsiri suka ce in ma da a ce yana da tufa, ya ainihin saka wannan hannun na cikin tufa, to ana gama waƙo takardun da ya fito da hannun zai rasa ina takardar take. Yana fito da hannun, takardar sai dai ya ji ta dim kawai ta makale a hannun hagun nashi. To wannan takardun haka za a waƙo su. Maza su sallam ya ce a wannan lokacin ba wanda zai tuna wani, sai lokacin da aka tafi awo an ɗauki ayyukan wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a. An ɗauki ayyukan an ɗora a sikeli ana aunawa. To a wannan lokacin maza sallam ya ce hasha, ba wanda zai tuna wani. Wuri na ƙarshe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da aka ɗauki hanya za a tsallake sirati, Ubangiji ta'ala ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya wa tara kulla ummatin jathiya kullu ummatin tud'a ila kitabiha al-yawma tujzauna bima kuntum. To wannan lokacin ba wanda zai tuna wani, inji manzon Allah. Amma idan aka koma hankali ya dawo jiki, to shine ɗan adam zai fara tunani ya ce kan inni kana li qarib, ai ko da ina da wani makwabci ba, akwai wani abokina. Ubangiji ta'ala kawai sai ya nuno shi. A wani hadisi nan gurin manzo sallam ya ce sai kaga Allah ya sa maka shauƙin ka ga wani ɗan uwa ko abokinka, shi ma sai Allah ya sa mishi wannan sauƙin. Sai wani amma sallam ya ambace shi da sarir. Sarir ko ita ce karaga, eh wata karaga ta ɗauke ka, wata karaga ta ɗauko shi, sai Allah ya muku mahaɗa, sai ku haɗu, ku tattauna. A cikin tattaunawan ne na sai su riƙa cewa kai, lallai Ubangiji ta'ala ya tsare mu daga azabar wutar jahannama. Sai ƙwarai kuwa, ai ka san a duniya akwai wani lokaci da muka shiga wani tsanani kamar in saba ma Allah, sai ka ce mun kai wani mu daure dai akan haka. Ka kila kamar irin yanzu kenan ko ya juya azumi ya ce bari in karya, ya kace a wani kai haƙuri mana, duka saura minti nawa ne. To za ku tuna wannan shine li akhbari anillahi azza wa jalla bima yaf'aluhu wa bima annahu anzalahuma jalla thanahu. Fajama'a Allahu lahum anwa'us surur bis-sa'ati fi anfusihim wa muzawajati al-hur al-'aina wa bi musa'ati al-ikhwani al-mu'minin wa bi ijtima'i awladihim wa nisa'ihim. Haka wannan duka Ubangiji ta'ala zai haɗa musu wannan dangogin jin daɗi, domin ɗan adam mai kubutaccen hankali in ya tsinci kanshi a jin daɗi a ɗaukaka, to yana so ya ga kowane na kusa da shi yana nan tare da shi, don shi ma a ci daɗin tare da shi, ba ya kasance shi ke ci shi kaɗai ba. To wannan yana daga ciki amdadnakum bi fakiha wa lahmin, da ainihin dangin dukkan wani nama. Malaman musulunci suka ce idan aka ce lahm, to ai a nan ya zo ne a mufradin shi ba a mai idafa ba, amma a wani wurin Allah ya faɗi irin nau'in naman da za su ci, sai ce wa lahmi tayrin mimma yashtahun, ya ce wa hurul ain ka amsalin lu'lu'il maknun. Kaga a nan gurin ne aka faɗi irin kalan naman da za su ci, shine lahmi tayrin, nama ne na dangin abin da suke tsuntsaye ne. A dangin tsuntsu akwai kaza a ciki, mun gane ko? Hadisin Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya fi son naman kaza a naman ƙananan ainihin dabbobi ko tsuntsaye kenan. Annabi yana son naman kaza. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin littafin shi Zadul Ma'ad yake cewa shi naman kaza yakan sauke timbi ne, yana gyara fatan ɗan adam, sannan yana ƙara wa ƙwaƙwalwar shi toho da ginuwa Dan ta samu kyakkyawan lafiyar da za ta riƙa kama abubuwa tana shirya su tana riƙe su. Sannan ya ce yana ƙara ruwan ƙuruciya a jikin ɗan adam. Sai ce alaikum bi dajaja. Al-imam Ibn Qayyim ce na hore ku ku riƙa cin naman dajaja. Shi yasa zaka ga a bincike irin na masana na harkar lafiya, akwai lokacin da zaka ji an ce mutum ya daina cin naman jan nama, shine na manyan dabbobi, ko naman akuya ko naman sa ko kaza, wannan ba shi ba ne jan nama. Sai ka ji an ce an mutum iya to amma naman kaza ba ba da wannan lokaci shi, saboda ka gane akwai wata hikima a ciki. Sai Allah ya ce to naman da 'yan aljanna za su ci, ko da a ce akwai wancan din, to amma Qur'ani bai faɗa ba, ya ce irin dangin naman da za su ci to lahmi tayr ne. Mun gane ko? Mimma yashtahu, daga irin abin da yake kayatar da su a naman, abin da yake kayatar da kai. Suka ce nan dangantaka da abin da mutum wani irin gyara yake so a yi mai da nama. Wani farfesu yake so, ko ba haka ba? Wani ne yake so a soya mai shi, wani ba so yake a gasa, wani ba a mai dambu, ko ba haka ba? Kai wani ma so yake a mai fatan kaza, bi ma'anar kalma kenan. Jama'a muna fahimta? A ai in ka samu aka yi maka fatan kaza, in dai mace ta san hannunta ce fate, a to ai wannan kuma an kai ƙarshe, Sidratul muntaha ke imana. Wannan yana daga ciki. A kasa a maka mana ko su ɗaya kaɗan ku ɗan gamu mana a rayuwa, eh, a ɗan gamu da shi kafin a ƙarasa can, amma fate na kaza tukuna. Eh, dangin kaga mu nan mu ƙasar Zazzau ai muna da fate ko? To duk wani fate ordinary ne, amma na kaza Alaji nan ne zaka gane cewa ka shigo gari, kai ma ka gane abin da ake nufi. To wannan yana daga ciki. Suka ce mimma yashtahuna, dangantakan gyara wani iri kake so, to shine ake faɗi a nan, irin shi za a kawo maka. Sai kuma ya tanaza'una fiha ka'san. Wannan giyar da za a riƙa yawo da ita, giyar tana da nau'i kala-kala. Wata giyan Ubangiji ta'ala ce bayda, fara ce tar, lazzatin lisharibi, la fiha ghawlun wala hum anha yunsafun. Ubangiji ta'ala ce wannan giyan fara ce tar, mun gane, kai ka ce nono ne, to haka wannan giyar take. Wata giyan Ubangiji ta'ala ce bayan haka khitamuhu misk ne, abin da ake tsinka ta da shi a ɗanyi mixing, to misk ne, wani abu ne mai wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. To shine za ga ana yawo da wannan ka'asin, wannan kubu kenan, la laghwun fiha wala ta'thim wa yatafu alaihim ghilmanun lahum ka'annahum lu'lu'un maknun. Duka dai abin da ake danganta shi da aljanna, za ka ga gaba ɗaya ba wani abu da in ka kalla za ka ce bai yi ba ko kuma yana da natsuwa. Duk cika za ka ga abin ya dace, ya liku bi ahlil jannati, ya dace da ɗan aljanna, fi ikramihim, ta yadda Ubangiji ta'ala ya karrama su, ya ɗaga matsayinsu, ya ainihin sa su a irin wannan yanayin, to za ka ga akwai dacewa akan haka. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ahadin min ahli jannati illa yas'a alaihi alfu ghulamun, kullu ghulamun ala amalin laysa alaihi sahibahu. Allah sallallahu ya ce kowane ɗan aljanna a gidan shi irin wannan boyi-boyi, irin wannan ghilmanu ɗin akwai guda 1000. Haka Ubangiji ta'ala ya sa su a ciki. Ga su nan kawai far ka kalla iya ganin kama, suna kai komo suna wasa. Ka san abin akwai burgewa malam. Ka ga yaran nan malam yan dubi-dubi su kai su komo, su kai su komo, ga su lafiyayyu, ga su kyawawa, ga adon da aka yi musu a jika. Manzon Allah ce kowanne daga cikinsu ‘yan aljanna yana da guda 1000 ne. Guda dubun nan, aikin da wannan gulam ɗin ke yi ba shi wancan gulam ɗin yake maka ba, kowanne da aikin shi. Laisa alaihi sahibuhu, ba aikin da wancan ke ba shi ne wannan ke yi. Wannan su ne waɗannan ‘ya'yan wanda Ubangiji ta'ala ce kan lu'ulu'u, kamar lu'ulu'u ne jikinsu, sinadarin halittar kai ka ce tamkar ruwan lu'ulu'u aka yi su, aka zuba su a gidan aljanna don su dace da aljanna. Waɗannan yaran kenan. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce za su kewayawa a gidan aljanna. Wasu malaman musulunci suka ce ɗawainiya a gidan aljanna ba waɗannan yaran ba ne. Yaran nan an kawo su ne don su kashe maka kwarkwatan ido wajen ka kalla ka ji daɗi. Masu ɗawainiya su ne mala'iku. Domin mun karanta a wasu ayoyi jiya cewa wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin, mala'iku za su riƙa shige da fice a kowace ƙofa na 'yan gidan aljanna. Sai sahabbai suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce wai a aljanna ya zame mu gane yini ya faro, yini ya ƙare? Domin babu rana, rana ne take sa mu gane yini yanzu ya fara, tana faɗuwa mu gane yini ya ƙare. Dan aljanna suka tambayi manzon sallallahu ya za a yi haka? Manzon sallallahu ya ce khadimanku a gidan aljanna mala'iku ne. A farkon yini za su shigo, za ku ga sun ɗage labulaye, labulan da ya dace da gidan aljanna. Kar ka ji an ce labule ka kaddara irin na ɗakin matanka. Kai ka san a labulaye da ake da su a matakin duniya a yau, in ka ga wani labulan abun sai dai mene, akwai labulan da remote ne ma ake dannawa sai ka ga ta janye shi. Remote irin na talabijin shi za ka danna shi haka sai ka ga ta ɗage labulan, kuma ka ƙara danna remote sai ka ga ta soke. To kaga in aka ce akwai labule an kai wannan matakin, to ai kaga a aljanna kuma wannan ya dai kai shiru ke. A duniya yanzu akwai labulan da idan da rana ne a jikin shi akwai reflection, zai haske da kanshi. Idan da daddare ne, wato idan da rana ne akwai reflection a jikin shi sai ya duhu, yana absorbing haske ne amma sai ya duhu, duhun ya zama moderate da wurin da ake buƙata. Da daddare sai ya haska, hasken ya zama moderate da inda ake buƙata. Kun san haske na gurfatun naumi ya saba da falo, wato inda ake kwana, inda ake bacci, hasken shi ba daidai yake da hasken falo ba, ko ba haka ba? Yanzu ba an kai duniya ta kai level ɗin labulan da ake sawa a irin wannan wuraren, idan da rana ne ga hasken da za su ba da, inda da dare ne ga abin da za su ba da. Kai ka labulan fara kai maki ta fa saba ka je ka yanko labule irin ka kai mace da mai dan zarga a zo a cusa mai ƙarfe ko a saka mai Zariya a buga da kusa ko. To duniya ta wuce haka ba. To idan duniya tana a wancan matakin na labule, mai kake tunanin aljanna? To sai ba sallam ya ce idan ko ga mala'iku sun zo sun saki labule, to dare yayi. In ko sun zo sun tattara, to safiya ta yi. Ba abin da ke nuna maka safiya da maraice sai haka, shine wal mala'ikatu yadkhuluna alaikum min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad. Jama'a mun gano wannan? Wannan dai shine abubuwan da waɗannan ayoyi suke ɗauke da shi na abin da ya shafi Aljannatul Firdausi. Wannan ba nan ya tsaya ba, akwai sauran maganganu duka dai. Ayan tana ƙara kwaɗaitar da mu ne da zaburar da mu akan mu dage mu nemi aljanna tun daga kan ɗan banda ayar farko ta sa ta ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Wannan muttaqan su ake faɗin wannan gara basan da za su fuskanta ranar gobe kiyama. Kaga kai ƙoƙari, in yi ƙoƙari mu kasance cikin waɗannan almuttaqina din. Allah ka sa mu kasance a cikin su, mu rabauta da waɗannan kayan alatu da gara basa da za ka raba. Akwai tambayoyi kamar haka. Wannan yana tambaya ce menene halascin ko haramcin yaro ɗan makaranta da yake da indigene certificate na wani local government a wata jiha da ba tasu ba, kuma yana karɓar scholarship na wannan jihar da local government ɗin, sai dai mahaifiyar shi daga wannan jihar aka auro ta. Shin ya halasta ya riƙa karɓar wannan scholarship ɗin na jihar da ba tasu ba, kuma ya riƙa karɓar scholarship na jihar haihuwarsa? To, kaga idan kai maganan halasci ko? Idan aka ce halasci, haramci, to yanzu fa kana jira a ce maka qala Allahu qala Rasulullahi qala sahabatu laysa bitanwihi.
Allah ba ne, ba tsarin manzon Allah ba. Tsarin Allah da tsarin manzon Allah, duk inda musulmi yake tarar da ɗan uwan shi musulmi su taimaka mishi. Yana da buƙatar tallafi, su tallafa mishi. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Su wane ne? للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله. Yanzu yan gudun hijira da suka taso daga Makka suka zo garin Madina, suka taso daga Makka suka dawo garin Madina, da suka zo ba karɓar su aka yi aka taimaka musu ba? To ana nufin in dai wannan yana an san sunan musulunci, musulmi ne, to dukkan abin da ya shafi irin na taimako, in dai ya cancanta yana da buƙata a bashi. Kaga ya saba da wannan. Wannan maganar da kake yi, ban san dokokin scholarship ba gaskiya, ban san hukumar da ta kirkiri scholarship ta shirya, ban san dokokinsu ba. Amma abin da zan iya cewa, by virtue of section 25 according to 1999 constitution as amended, in ka lura, in ana maganan indigene ne kamar yadda ka kawo, to su sun raba indigene by registration, by inheritance, by birth. To in ko aka ce indigene zai iya zama by registration, ka ga yawa free ka je ka yi register kenan, kana da dama a inda ba haka ba, ko ba haka ba, kamar yadda wancan section ya faɗa. Ko kuma ya zama by birth. Indigene za ka iya zama indigene ne kai, amma by birth, an haife ka wurin, kamar yadda ka ce. Sannan akwai indigene by inheritance, ka gaji indigene din ne. Shi ne suka ce kamar a haife iyayenka a wurin. To ka ce an haifi mahaifiyarka, kuma a cikin abubuwan da ake nema na particulars na indigene ai akwai mahaifiya. Amma gaskiya ban san hakikanin dokar scholarship ba, ko ta haramta haka a yarenta. Mun gane? A yaren musulunci dai ga hukuncin shi, in dai kai musulmi ne, to ba ma a maganar ƙasa, ba maganar kaza, duk inda ka tsinci kanka a wajen ƴan uwanka musulmi kawai su taimaka ma, kai musulmi ne. To amma wannan geographical boundaries ɗin da ya zo aka yi haka, wannan duk raba kai ne, salo ne na yin bayan hude don ya raba mu, don a ainihin mana dividing and rule. Mun gane? Allah ya kiyaye. Amma sai ka je ka nemi dokan scholarship ka ji menene ta tanada akan haka. In ta haramta, kaga ya zama haramun a wurinka ba, amma ba abin da Allah da manzon suka haramta ba. To amma kuma ko da a ce scholarship din ba sun yi doka, tun da dai a constitution din Najeriya sun ce duk wata doka da ta zo ta ci karo da constitution din, to ita waccan dokan is null and void ne, ko lalatatta ce shi ba an kore ta. To ka ko sun zo against da wannan constitution, kaga ba za a ɗauka ba. Wannan dai wani abu ne gaskiya ba zan iya cewa dai zan zurfafa a cikin shi ba yadda ya kamata, amma dai ina ganin ɗan wannan bayanin da ya isa ka ɗan ɗauki haske a kai. Allah ya samu dace. Wannan yana magana ne ya ce kamar yadda bayanai suka gabata akan aya ta 4 a cikin suratul Tur, surar da ake ciki yanzu, cewa shi masallaci ana raya shi ne da ibada kawai. Malam, ni ɗalibi ne, ina rayuwa a hostel. Ina ganin yadda sauran ɗalibai suke kaiwa da komowa a cikin masallaci, har gugan kaya, kayan sawa za ka ga wasu ɗaliban suna yi a cikin masallaci. Malam, dan Allah a yi mana nasiha akan abin da ya kamata da wanda bai kamata ba a cikin masallaci. Wannan watan wani karatu ne mai zaman kanshi, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi ina ga ya shafa shafi 7 da wani abu ne yana magana akan abin da ya shafi menene ya halasta a yi a masallaci da wanda bai halasta ba. Gaskiya karatu mai dogo ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa man azlam mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha. Wai menene ayin ke nufi da Allah ya ce wa ya fi girman zalunci sama da wanda ya hana a ambaci Allah a cikin masallaci kuma ya tafi da sauri wajen rushe masallatan? Za ka ga al-Imam al-Qurtubi ya kawo maganganu na malamai da dama, har hukuncin ya za a yi A halasta ma mace ta kwana a cikin masallaci. Ya kawo hadisai akan haka na wasu sahabbai da ya kasance ba su da wurare, har ya kasance takura ta sa suna da hema ko tenti inda aka ware musu a masallacin manzon Allah, nan suke kwana. Har ɗaya daga cikinsu tana zuwa wajen Nana Aisha su hira, sannan ta koma can. A lokacin da kaga ba a jin tsoron wata fitina kenan ko wani abu makamancin haka. To haka Imam Al-Qurtubi ya haɗa irin wannan bayanai na da da na yanzu dan ya fitar mana da hukunci akan haka. Ina ganin gaskiya ka nemi wannan tafsiri ka duba wannan ƙarƙashin wannan aya, za ka samu cikakken ƙarin bayani. Ƙila a irin wannan takaitaccen lokacin da muke ragewa minti 10 dan ansa tambayoyi, tambayar ba za ta iya amsuwa yadda ya kamata ba har a ce ainihin mun gamsar da ita. Amma dai ka sani masallatai Ubangiji ta'ala manufar da ya ce a gina su shine kawai a raya su da ibada. Yin wasu abubuwa za su iya zama haramun a wani lokaci, wani lokacin za su iya zama makaruhi, wani lokacin kuma za su iya zama mubah, watan halas kenan. To haka dai abubuwan suke tafi. Mai tambaya ta gaba yake cewa tambaya ta ita ce, dare yana farawa daga wani lokaci ne? Saboda wasu mutane na cewa sai duhu ya shiga yake farawa in an sha ruwa, sai su ce azumin mutum ya kare in ya sha ruwa. To duka wannan bayanai bayani ne kawai akan fahimtar wasu, wanda fahimtar gurguwar fahimta ce akan abin da ya shafi cewa wa atimmu siyama ila layl, ku cika azumin ku zuwa dare. To wannan zuwa daren ila ɗin nan, wa atimmu siyama ila layl, ila ɗin nan ne aka yi saɓani. Da aka ce ila ɗin nan, wai ila ce intiha'il ghaya ko ila ce ila qasdil ghaya? Abin da ake nufi, a gida da ka fito ka ce zan je masallaci, da aka taho ya aka same ka a waje baka shigo cikin masallacin ba. Wannan maganar da ka faɗi ba ƙarya ba ce, masallacin ai ka zo kuma, eh haka ne. A'a, eh ka ce zan tafi masallaci, da aka zo ya aka ga tsakiyar masallaci, da aka zo aka ga tsakiyar masallaci, lalle masallacin ka zo, da wancan da kai duk masallacin kuka zo ko? To wannan ila ɗin nan ne, wai ila bidayatin layli ko ila nisfu ko ila akhirin layli. Wa atimmu siyama ila layli, ku cika azumin ku zuwa farkon dare ko zuwa tsakiyar dare ko zuwa ƙarshen dare. Shi dai Qur'ani bai faɗa ba, ila layli kawai ya ce zuwa dare. Dare daga wani lokaci ke farawa? Idan ghabati shams, rana tana faɗuwa aka daina ganin ta, dare ya fara. Saboda dare ba dunkulallen abu ba ne kamar rana, ballantana a ce yanzu inda za a ce in rana ta fito, ko da gari ya washe haka, rana ta fito? Ba ta fito ba, sai an ganta, domin ita ana ganinta. Dare ba ana ganin shi ne? To shi ne nan ne aka samu khilafa. Rana na faɗuwa, manzon sallam ya ce idza wajabat faqad aftara as-sa'im. Rana na faɗuwa, to mai azumi ya riga ya yi buɗe baki, ya kai lokaci. Saboda haka sunnan manzon Allah ta fassara mana wannan ila ɗin menene. Kaga waɗanda ba su son sunnan annabi su ne za su yi musu akan haka. Amma mu manzon Allah ya ce mana ai da zaran kun ga rana ta faɗi to shi kenan lokacin shan ruwa yayi. Sai wasu suka ce a'a, eh an ga jemagi ya fara yawo. To kawo min Qur'ani ko hadisi inda aka ambaci jemagi, ko ba ka ba ne? Kaga wannan duk laukaniyar ne da hayaniya, iya murguɗa zance ne, babu dalili akan haka. Saboda haka saki jikinka, sha ruwanka, haka manzon Allah ya ce. Mutane la yazalu nasu bi khairin ma ajjalu fitara, mutane ba za su guje cikin alkhairi, walwala da jin daɗi ba, in dai suna gaggauta buɗe baki, suna jinkirta sahur. Haka annabi rahama ya nuna. Mai tambaya ta gaba sai ya ce, idan ina da buhun shinkafa ko masara sai na aji, sai da damina zan amfani da shi, saboda lokacin, ok, sai lokacin zakkar kono ta zo, yaya zan yi kenan? Ga shi ni kaina awo nake yi saboda gudun Awon damina, Allah ya tsare ka. Kuma ba na da halin siyan wani da zan yi zakkar kono. Allah ya sa mu sha ruwa lafiya. Ai kafin mu sha ruwan sai an warware wannan magana. Ina a ina ku dai daji. Yanzu fa kaga abin da yake faɗi, buhun can guda ɗaya mallakin shi ne, na shi kuma idan ya fasa shi zai iya fitar da zakar kono a ciki.
Ya ɓoye.
To amma shi tunanin shi yanzu idan ya fitar da zakar kono, to yana tunanin awon damuna. To yanzu tambaya ta farko, za ka je damunan kawo mana lasisi na tabbaci cewa za a yi damunan da kai, sai mu baka fatawa. In ko baka da wannan garanti da lasisi, ka farke buhun nan ka ba da haƙƙin Allah, domin shi ya baka buhun kuma shi ya ce a ba da wannan zakka. Kaga tun da shi ya baka wannan buhun kuma shi ya kawo wannan dokan, ba ka da zaɓi sai bin shi. Maganan awon damuna ko rashin awo wannan nashi, in ya ga dama ya sa ka yi, in ya ga dama ya sa mene. Yanzu damunan da ta wuce akwai wanda yake cewa shekaran shi 50 bai taɓa awo ba, wani 30, wani abu makamancin haka. Da Allah ya ce sai ya awon, bai ba. Damunan da aka fita ta bara, malam, mutanen da da ba su san matsala ba, mutum nawa ne ta biyo ta kansu ta musu darasi? Saboda haka in Allah ya ce kai awo, wallahi sai ka auna. In kuma ya ce ba za ka yi, kuma ba za ka yi. Saboda kawai ka dogara a gare shi, kai mai biyayya. In kai mai biyayya ka zauna lafiya, amma wani tunani da dubara wallahi ba zai kai ka ba. Wannan shine nasiha na zuwa gare ka. Bari mu ƙara ɗaya sai mu tsaya haka nan. Rubutun ne malam. Wannan bayan sallama yake cewa, malam, idan na samu sallan tarawihi Lahadi ne, to har da witiri, to idan na zo tahajjud na samu na yi tahiya ne ko? Ok, na samu ne tahiyatul masjid, kowace raka'a na karanta izifi ɗaya a tahiyatul masjid din.
Cap.
Anya to wannan ni tambayan ga tana a kurkuce ki gaskiya. In har kayi asham tarawihi ka samu hadda wutiri, in dai sun kai raka'a 11, sunan manzon Allah, kar ka ƙara wata nafila. Je kai wani abun, akwai karatun Alkur'ani ga nan daga Bakara hannasi. Je kai ta azkar, istighfari, je kai ta hailala, je kai ta tasbihi, kana suba ga ibadu nan ka je kai ta yi. Kai ba ma ka ƙirga ba. Abdullahi dan Mas'udin ya ga wasu mutane suna ta ƙirga su, ya ce kar ku ƙirga, shi wanda kuke mawa a kirge zai aje muku su. In ka iya ƙirga wani abu, ƙirga zunubanka ko guda nawa ne, amma wannan aikin ladan ƙyale su. Saboda haka ka wahalar da kanka a kan irin waɗannan kirge-kirge kirge-kirge, kawai ka je kai ta yi, ainihin Ubangiji ta'ala dai kawai kake nema ya ansa. Wannan daga ƙarshe wannan yake cewa Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya ƙare mu da lafiya gaba ɗaya. Ya ce sannan oke sunan shi ne ce ko sunana, ina roƙon ka saka ni a cikin addu'a malam, Allah ya saka min son aikin polis. Na yi nema har tashi biyu. To wannan ne na kulan. To shikenan dan uwa, Allah madaukakin sarki in alkhairi ne tabbatar maka da shi, in ba alkhairi ba ne Allah ya tabbatar maka da wani aikin wanda zai zama mafi alkhairi a gare ka da kuma musulunci da musulmai gaba ɗaya.
Iyakarta kenan.
Insha Allah ta'ala za mu dakata. Wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Akan kala wajen tare a wajen tarawih wasu suna raka'a 13
Na'am. Eh.
watan azumi.
Eh. Watan abin da ya faru Shine masu yin raka'a 13, akwai wasu raka'o'i da ake ce musu raka'atayil iftitahi. Nana Aisha ta rawaito hadisi, ta ce manzon Allah yana yin wasu raka'o'i guda biyu kafin ya fara tahajjud. Su raka'o'in yana yin su da sauƙi ne sosai kafin ya shiga sallar dare. Ta ce da sauƙi ke yin su, da sauƙi ke karanta abin da zai karanta a ciki, sannan ya nutsu cikin tahajjud. To wasu malaman sai suka yi talhiqin su, sai suka haɗa su da 11 can ya suka zama nawa? Wasu malaman suka ce a'a, ba su ba ne. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama sallar dare gaba ɗaya, akwai wasu raka'o'i guda biyu da ake ce musu raka'atayil istiraha, amma shi a zaune yake yin su da'iman, bai taɓa yin su a tsaye ba. Mun gane ko? In ya gama tahajjud din shi gaba ɗaya har wuturi, sai ya sallace su. To su kuma za ka ga hadisi ne ko hadisin da ya ruwaito shi kenan a ɗuruk ɗin za ga ahad ne, sai suke ilhaƙi da su. To amma dai me ake cewa? Abin da ake cewa tsantsan abin da ya shafi tahajjudi wanda bai shafi wasu raka'o'i ba. Misali, ai an lazimta ma duk wanda ya shiga cikin masallaci kafin ya zauna ne ya sallaci raka'a nawa?
Biyu.
Wannan ya shafi tahajjud. Ka baro gida ka zo, liman ɗin lokacin bai zo ba misali. To kaga ai kana da dama ka sallaci waɗannan ne, to za ka haɗa su da ƙirgan tahajjud ɗinka. To dai da waɗannan ne aka yi ta dabara. To amma yanzu ai kaga dukkan abin da malaman suka yi fatawa ce suke so su haɗa wani abu da wani abu, ko ba haka ba? To amma zanzan tahajjud ɗin ya yake? Manzon Allah la yazidu fi Ramadan wala fi ghairihi ala 11 rak'atan, bai ƙara ba a Ramadan ko wani Ramadan akan raka'a 11. To in dai za a kalli tahajjud, qiyamul layl, qiyamul Ramadan ne da za a ambace su, to bai ƙara akan 11 ba, ka tsaya nan kawai. Kaga in ka tsaya kana da yaƙini ka tsaya a inda wane ya tsaya, shi ke. To wannan shi yake faɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Allah ka yafe mana. Wa alaikum salam. Na'am.
Kan wannan jam'in raka'o'i, limaman za su raka 10, to wanda zai wuturi sai shi sai kaga 13 kenan.
Mm. Mm. A'a, shi ai abin da ake ce ma shafa'i shine duk wata raka'a da za a yi kafin wannan ɗayan shine kawai shafa'i. Duk wata raka'a da take da ƴan uwa shafa'i ce. Duk wata raka'a da ba ta da ƴan uwa ita ce wuturi. Saboda haka idan aka yi raka'a 10, na Aisha ba ta ƙyale mu ba, yadda ta faɗi mana yadda ya yi su. Ta ce yusalli arba'an, huɗu ke yi. La yajlisu fihi ma illa fi akhirihinna. Ta ce bai zama a ko'ina sai a ina? Ƙarshen su. Ta ce sun mai salli arba'an, ya tashi ya ƙara kawo huɗu, ba zai ƙara zama ba su ma sai ƙarshen su. Sai ta ce sun mai salli salatan. A salat ɗin nan ne aka samu ruwayoyi guda biyu. Ko dai salatan ne gaba ɗaya amma ba za su kama da magariba ba, su ma ba zama a tsakiya. Ko salatan ne biyu ya sallame ya tashi ya kawo ɗaya. Mun gane? Wannan shi aka rawaito mana su samun malik. Idan za a taƙaici da abin da ake ce ma shafa'a da wuturi, ana nufin biyu da ɗaya ne, sigar ta daban yadda ta zo a sunna. Manzon Allah yana yin raka'a uku ne. A raka'a farko ya karanta suratul A'la, a raka'a ta biyu ya karanta suratul Kafirun, a wata ruwayan ya karanta suratul Zalzala, iza zulzilatil ardu zalzalaha. A raka'a ta ƙarshe ya karanta qul huwa, Falaq da Nasi.